أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك، ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Sai Alaramma Ibrahim Babba Katsina, Allah ya saka da alheri. Abu na gaba shi ne za mu ci program ɗin baki ɗaya. Ita ce makala ta farko a wannan session na ɗaya na yau. Makalar farko ita ce makalar da Profesa A.A. Mashi zai gabatar, wadda wannan makala ita ce mai taken Sheikh Ibrahim wa haninuhu ila athar Rasul sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sheikh Ibrahim and his yearning for the blessed deeds of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai masa munakash, wato discussion na wannan paper, shine Dr. Sanusi Bala, yayin da Sheikh Malam Muntaka zai yi, to amma bayan nan, saboda haka in niyaba Sheikh Malam Hadi Balarabe shi ne da bisantarsa haliyan a wannan paper. Zan yi amfani da wannan dama in kira ko in gayyaci shi a Sheikh Malam Hadi Balarabe domin ya gabatar da wannan presenter, mai gabatar da wannan makala.
Shi rakta ne kuwa? Sa wancan da aka a in ya tashi ni zan zauna wurin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Shugaban wannan mazauni na yanzu, muna cikin wannan ga rekta na ita wannan makaranta, Allah ya mai isowa. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama yi masa barka da zuwa a wannan sashen na yanzu na safiyar nan. Saboda haka barka da na lafiya. Abin da aka nema in yi a wannan wuri shine gabatar da mai maƙala. Shi mai maƙalan nan, kamar da aka sani, amini na ne kuma ƙanina ne. Saboda haka yawancin duk abin da zan faɗi a game da shi ba wanda na gani a rubuce ba ne, a'a, wanda gani a aikace. Muna tare da shi a yanzu da muke wannan magana an yi shekara 50. Kuma shi tun da ya tashi sabgar ilimi ita ce gaba ne. A yanzu da ya kai matsayin profesa, wato abin farin ciki ne a gane cewa ya kai wannan matsayi, abin da ake ce ma through the ranks, wato ba emergency ba ne. Tun daga ƙasa, tun daga karatun gida ya fara, ya shigo na zamani, duk matakin da ake bi babu ɗaya da ya ƙetare har Allah ya kai shi ga zama farfesa a yanzu. Kuma mutum ne mutafannini, dirasat na addinin Musulunci, Larabci da dukkan ɓangarorin shi, sannan kuma bai gajiya ba akan ba da gudunmuwoyi a fannuka daban-daban wanda suka shafi addini da wa'anda kuma suka shafi al'amura na duniya.
Ya yi tafe-tafe wajen ba da gudunmuwa, misali a irin ƙungiyoyin nan na duniya ya yi tare da su. Sannan duk inda ka gan shi an ce ma ya bar inda yake zai ta wani wuri, cikin kashi 10 da wuya ka samu cewa takwas ba hidimar ilimi ya tafi ba. Kuma wani abu wanda yake muhimmi, in ka kalli ɗan shekarun da ya yi ya gama karatun shi na doctorate, ya isa abin mamaki. Yayin da wasu ke ɗaukar shekaru da dama, shi cikin 'yan shekaru kaɗan wanda ba su wuce shekara 2 zuwa 2.5 ba, duk da cewa doktorar shi ta ta'allaka da tafe-tafe, saboda a Sudan nan ne inda ya je doktora ta yi, kuma har yau ɗin nan bai gajiya ba, yanzu ma yake, saboda har yanzu in ka kalle shi za ka ga cewa matashi ne, ba za a lissafa shi cikin dattawan matasa ba. Har yanzu ni ina iya cewa matashi ne shi. Saboda haka muna fata abin da za a ji yanzu ya zama mai amfani gare mu baki ɗaya, da kuma ainihin dukkan wanda yake a nan da wanda bai zo ba da wanda zai ji a media. Saboda haka abin nan da ake faɗi, duk abin da za a faɗi gaba gare shi, sai ce to a jira a ji from the horse's mouth. Insha Allah abin da za ku ji zai tabbatar muku da abin da na faɗi. Kuma alhamdulillahi zan yi amfani da wannan dama in gayyaci Professor domin ya zo ya gabatar da maƙalarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم، سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. Al'ummar manzon Allah, neman sallama, sallama musulunci. Farko ina gaida jagoran wannan zama wanda shi ne ke share kuma ke jagorantar duka wannan al'amari na gudanar da wannan babban taro wanda a ke shaida wa duniya irin ƙoƙari da irin wato bincike a fannonin ilimi wanda wannan al'umma ta mu, shi ne a Sheikh Malam Hadi Balarabe, wanda kamar yadda ya ambata yayana ne, malamina ne, kuma a wato abin da ake ce ma shi ne wanda jagora na cikin dukkan al'amura. Ina gaida shugaban wannan makaranta da tawagarsa da a sauran ma'aikatan wannan kwaleji. Ina miƙa gaisuwa ta ga sauran shehunai da malamai, musamman babban umda a wannan taro wanda ke shine a Doktor Malam Munir Sheikh Jafar da sauran manyan dukkan wanda. Saboda lokaci ba zai ba mu damar duk mu gaida kowa da ba, muna gaida kowa da kowa a irin matsayin shi. Da farko shi wannan maudu'i wanda za mu tattauna a kan shi, maudu'i ne da ake magana a kan a Sheikh Ibrahim Inyas, hayatuhu wa haninuhu ila ashabir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wato rayuwar Sheikh Ibrahim Inyas da kuma wato irin tsananin ƙauna da yake da su a duk wani abu wanda yake da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Maudu'in sosai za mu ga ya ƙunshi kalmomi. Akwai Sheikh Ibrahim, akwai a kalmar, sannan akwai wato asar, wato abubuwa masu alaƙa. Da Hausa za mu dubi waɗannan kalmomin uku, mu dubi waye Sheikh Ibrahim, me ya bambanta shi da sauran malama a duniya, me yasa muke yin taro saboda shi? Sannan mu dubi irin shi wannan abin da ake ce ma ƙauna ko so, ko kuma abin da Bahaushe ma ke ce ma wato Bahaushe yana kiran abin da Hausa ba da sunan so kaɗai ba, wato hanin ya ɗara da koko, ya ɗara da shauku, ya kai wani matsayi daban. Wato akwai koko wanda shi ne so, akwai haninu, akwai shauku wanda shi ne wato ƙauna, akwai kuma hanin wanda shi ne bege. To shi wannan bege, menene bege? Ya yake ko me da hukku, me ya bambanta shi da shauku? Sannan sai muka ce ko shi ya yake yin a wannan shauku, wannan hanin, wannan bege na ya yake a cikin abubuwan da ya bar mana a rubuce? To da farko mu fara duba Shehu. Shehu wani bajimi ne daga cikin manyan bajiman malamai da Allah ya yi wa duniya kyautar su, wanda duniya ba ta saba ganin irin su ba. Malami ne da aka haife shi a ƙasar Senegal a daidai shekara 1990 daidai. An haife shi gidan ilimi mashahuri, mahaifin shi mahaifin Alƙur'ani ne, kakan shi mahaifin Alƙur'ani ne, kakan kakan shi mahaifin Alƙur'ani. Wannan gida da ya tashi da ilimi, duka ƙannan baban shi da yayyen baban shi da makusantan shi tun malamai ne masana addini. Ya tashi ba shi ne ɗa na wajen tara a gidansu. Duk yayyen shi malamai ne gagga gagga gagga. Maƙwabtansu da abokan baban shi tun malamai ne gagga gagga. Amma Allah ya yi shi a wannan watan Rajab, a tsakiyar watan Rajab, mahaifiyar shi sai ta mafarki. Ga ta tsaye ta haifi ɗa cikin sutura da manyan riguna da rawani da siffa ta kamala cikin wannan, amma kuma yana kasanta haka, sai ta ga wata ya taho daga sama, tana kallon gabas. Wata ya taho, sai wata ya tsage, sai ya zo ya faɗo ya rufe ta da ita da wannan. Ta taho ta faɗa ma mahaifin shi, ta ce a'a, ga abin da na gani, saboda hankalinta ya tashi, ga abin da na gani jiya da daddare. Sai mahaifinta ya ce ki ji da wannan magana, wato da iya aiki haza wa tujmihi asallahu an yakuna a Yusuf. Mai yiwuwa Allah ya maida maki irin wannan mafarki, irin mafarkin Yusuf. Ta dawo ta ci gaba da addu'a, ta ci gaba da zama, ana nan har Allah da ikon shi, har Allah da ikon shi, ran nan aka haifi Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyass a daidai tsakiyar wannan wata na Rajab, wato wannan wata da ke bayan ta haife shi, ta zo ta mahaifin shi ya ce a kawo shi mashi addu'a. Ya kawo shi, aka yi mai addu'a, ya ce to me ke tsammani ga wannan ɗan naki? Ta ce ina fata alheri. Ya ce ni ma irin wannan addu'a nake mashi. Shehu ya tashi ya fara koyon karatu a hannun mahaifin shi, bai wuce bai kai shekara 7 ba ya haddace Alƙur'ani. Dukkan ilimin da ake karantawa na rubutu da wanda ake saurare a harkar bai kai shekara 14 ba ya gama shi. Duk littafin da za a ɗauko a karanta ya karanta shi.
Duk littafin da za a ɗauko a haddace na waƙe ya haddace. Dukkan ulumul fiqhiyya da ulumul lugawiyya da ulumul sarfu da balaga da duk waɗannan ulum na lugha, Shehu ya haddace su, bai kai shekara 10. Ya komo bayan shekara ta 15 ya fara bincike a cikin ulum masu zurfi na sufanci da bincike a wajen ma'arifa da neman ya mutum zai yi ya tsarkake zuciyar shi, zuciyar da Ubangiji ke ma wanda ya tsarkake ta kirari, kada aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Shi ne fara tun yana shekara 15. Daga nan ya buwayi duk wani malami, ya gagari duk wani masani a wannan yanki nasu da baƙin da ke zuwa, domin a ƙasar Senegal hanya ce ta duk mutanen da suke zuwa daga Morocco da Algeria da Tunisia. Hanya ce ta wucewa maka duk wani malamin da zai zo, Shehu ya fi tsallake sani shi. Daga nan ya sanar da su cewa ni ba gidanmu nake wakilta ba, ni wakili ne na Shehu. Wanda shi ne babban ilahin Shehu ya gaya wa dangin shi, domin a dama dole duk wanda ya samu irin wannan matsayi a irin wannan shekaru dole ya samu ɗan uwan shi, wanda ya taso, wanda ya taso, wannan ina zai ne ya ce a'a, abinda duk baban mu yake da shi ne wanda ya baka wannan naku ne, ni wakili ne Shehu. Daga nan Shehu ya fara zagaye duniya, ya fara ya ziyarci Makka, ya je ƙasar Masar, ya je Siriya, ya je Iraki, ya je Iran, ya ziyarci dukkan manya-manyan cibiyoyin ilimin musulunci inda aka yi turanci malamin musulunci. Shehu ya fara ziyartar manya-manyan malamai, yana musu bayanin irin saƙon da ya ɗauke da shi da irin sirri da Ubangiji ya bashi. A nan Najeriya ya turo Sheikh Muhammad Ali Al-Bukhari, ya shigo nan ƙasai, ya zaga, ya shigo ta nan Katsina, ya shiga Kano, ya nufi Borno, daga nan ya shiga Chad, ya wuce Saudiya. Wannan shi ne al'amari na farko, ba sai mun tsawaita ba, domin na san mutane da yawa sun fi ni sanin wannan tarihi. Har ta kai lokacin da Allah ya rahama shi jin kai shi ya haɗa Shehu da sarkin Kano a aikin hajji. Sarkin Kano ya daɗe da roƙon Allah ya gwada mashi wane ne wanda Allah ya aji a wannan zamanin, yana addu'a sai ya gani shi a mafarki. Ranar ya je aikin hajji daidai Muntazar, sai ya gaishe wannan mutumin da yake gani, wanda shi ne ya kawo mana Shehu a Najeriya. A Shehu ana mai laƙabi da sunaye masu yawa, shi ne Shehu Islam, Gausul Anam, a Sayyidul Arab wal Ajam, sunaye ne da yawa, bai ba da za mu shayi bayani kai. Amma da ƙarshe sunan da ya fi jawo mutane saurara shi ne laƙabin Shehu Islam. Wannan Shehu Islam, babbar jami'a farko a duniya ga musulunci ita ce jami'ar Al-Azhar. Ita ce bayan Shehu ya je ya ziyarci ƙasar Masar, an taru, shugaban ƙasa Jamal Abdul Nasir ya kawai ya ce Shehu, ya ce ba Shehu bismillah a sallar Juma'a. Shehu ya tashi ya yi musu huɗuba, ya yi musu bayani duk abubuwan da ya kamata al'ummar musulmi ta zama da irin abin da ya kamata mu yi da yadda za mu zama al'umma ɗaya da yadda ya to mutanen Allah suna mamaki, ba a taɓa samun wani baƙar fata ba ɗan adam ya jagoranci sallah a jami'ar ƙasa. Jami'a ce da aka kafa ta shekara 1200 yanzu suka wuce. Ba a taɓa samun wani ɗan Afirka ba ya jagora ya shiga ya yi masa sallah sai a wannan. Da ya jagorance shi ya musu sallah, ya gama ya musu duk bayanin abin da za a yi. Sai suka ce haza huwa shekul Islam. Wanda shi ne asalin wannan suna, kuma jami'a dukkan masanan jami'an nan suka gamsu da cewa wannan shi ne mafi cancantar mutumin da ya kamata a kira Shehul Islam. Shehul Islam daga nan ya shiga zagaye duniya, ya je China, ya za mu karanta kasi da shi, wanda yake faɗa tun daga Bangkok da Bangkok da sauran dukkan inda muke ji a duniya domin yaɗa addinin musulunci da kira zuwa ga mutane su riƙe istighfari, hailala da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan Shehu, Allah ya ƙara mashi yadda, wato ya duƙufa wajen assasa wannan rabi'a ruhiyya wanda babu abin da ce gaba da ita sai irin mu'akat da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsakanin Ansaru da Muhajirin a Madina. Ya haɗa rabi'a, ya zaɓi malamai, ya dinga magana da su, ya ziyarce su, ya haɗa su da ƙauna da soyayya. Ba za ka gane wane ne Shehu ba, domin duk bayanin da muke yi ba zai baki bai iya fasara wane shi. Amma idan kana so ka san mai kuɗi mai kuɗi ne, to sai ka ga wani mai kuɗi ya faɗi gaban shi yana cewa a taimaka mana. Wani tabiri da Shehu yawa Shehu da ya so wuce ya ce da za ka ga wani ya zo ya zauna, sai ka ga ɗan gwace ko a nan ɗayar Barau manga ya wani yana cewa Allah a taimake mu, to za ka san wannan mutum. To ya ishe ka misali, ka dibi gaggan malamai irin su Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irin su Sheikh Sani Mai Hula, Sani da Banga, irin su Sheikh Ajibu Sanka, irin su a manyan malaman da gagga gagga daga dukkan waɗannan al'umma. Ba a Najeriya ba, dukkan sassan duniya. Idan ka je Sudan, manya-manyan malaman Sudan almajiran Shehu Ibrahim. Idan ka je Masar, manya-manyan almajirai malaman Masar almajiran Shehu Ibrahim. Idan duk ƙasar da za ka je a duniya, haka za ka tada wannan. Wani shi ne zai fara ba ka ɗan haske har ka san wane ne Shehu Ibrahim. To, wannan matsayi da Shehu ya kai da saboda ya zama haka, me ya mai da Shehu Shehu, me ya bambanta shi da sauran malamai a duniya? Shehu babu shakka yana da wata niza wanda ta bambanta shi. Wannan nizai ita ce wannan kalma da za mu magana kanta, wato hanin ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, wato tsananin ƙauna, tsananin so wanda ya bambanta shi da sauran duk wani malami da masani a duniya. Idan mun dawo wannan kalma wanda muke ce mata hanin, idan mun ɗauki wannan kalma wanda ake ce mata hanin, wato bege, abubuwa uku ne a larabci muna da su, muna ce ma ɗaya hubbu, wato so. Shi so ina ƙauna ce, karkatar zuciya ce, zuciya ta ce kawai tana son ka ba tare da wani malami ba. Kai take so, ba san da ganin ka, ba san ga wani, ba san ta ji an soke ka. Wannan shi ake ce masa so. Mafi yawan lokaci mai so bai san dalilin da yake son wanda yake so ba. To idan mutum ya ji yana son mutum kuma ya ji yana tsananin son ya gan shi tare da shi, kowane lokaci bai san rabuwa da shi, to wannan shi ake ce mashi shauƙi. Kun gane? To ana wuce shauƙi a cikin hadisi. Idan bayan ka so mutum kuma ka ji ba ka san rabuwa da shi, ko shi ka so zan kiɗa shi, sai kuma ka ji duk sanda kana jin raɗaɗi idan ka tuna shi, wato baƙin ciki yana damun ka idan ka ce yau babu wannan ko babu shi, ka ji damuwa, amma wannan abin yana sa kana hiddo kuka. Saboda ita kalma anin asalin ta kuka raƙumi ce, taguwa idan ta haifi ɗaya aka ɗauki ɗaya don a yi amfani da nonon, to sai ko kuka na tsananin su ƴaƴa. Wannan kukan da take yi shi ne Laraba suka ɗauka suke ce mashi hannu. To lokacin da mutum yana son wani abu, yana ƙaunar shi, ya ji bai son ya zauna sai tare da shi, sannan har abin ya kai shi yana kukan zuci saboda ƙaunar shi, to sai a ce ya isa masa wata hanya. Shi ne a'ala maratibul kulla, wato kulla da zama badaɗin mutum ko ni sai da ke so. Shi sanya a sai na Aisha take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da ganin ka sai wanda duk an sa shi Allah ne. Kuma saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai maratibul kulla a wurin Ubangiji.
Wato duk abin da Annabi ke so, to shi kenan shi ne abin da Allah ke so. Duk abin da Annabi ke so, shi yasa ya ba ga da ayoyin Alƙur'ani suna cewa man ata'a rasula faqad ata'a Allah. Duk inda Allah zai hu sunan shi sai ya haɗa shi tare da Annabi, saboda Annabi Khalilullah ya kai mun da Allah. Duk abin da Annabi ke so, to shi kenan ka ce ma kawai wannan shi ne Allah ne. Duk hukuncin da Allah ya ka ɗauka shi ne abin da hukuncin da Allah. Kamar ka ce wannan kwabo da kwabo ne, kwabo da kwabo, abin ko shi ke kwabo da kwabo. Duk abin da wannan ke so shi wannan ke so, duk abin da wannan bai so wannan bai so. To Halilu Shehu ya bayyana shi ga asarar rasul. To me asarar rasul? Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da alaka da shi, alaka da shi ɗin nan tun daga zahirar jikin shi, idanun shi, hannayen shi, ƙafafuwan shi, maganar shi, tafiyar shi, sifofin shi, halayen shi, duk abin da ya shafi zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Sai abu na biyu, abubuwan da suka shafi wurare, gidan shi, masallacin shi, kabarin shi, a wuraren da ya je yaƙi, Badar da Hunainu da Uhudu, da rijiyoyin da ya sha ruwa, da wuraren da suke taka ala wurare, abubuwan da ke da mutane a masallaci da Annabi. Sai abubuwa na uku, ainihin abubuwan da ya kawo, misali Alƙur'ani, sunnar shi, koyarwar shi, koyar da ƙaunar shi da san shi ga mutane. A wato wanda suna ake ce masu asarul ma'ani, asar ma'anawiyya wanda aka yi. To Shehu da ya zo, saboda tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da san shi da begen shi, saboda ya kai masa wahayi, sai ya kai wannan tsananin son Shehu ya tsere kowa da shi a duniya. Sai ya kai shi ne mutum ƙwara ɗaya tak a duniya wanda ya zo yake faɗar Annabi, yana surata shi, yana faɗin irin yawan da fuskar shi da idanun shi da gidan shi da bakin shi da kan shi da gashin kai ne da damatsan shi da ƙirjin shi da hannayen shi. Kai da za ka samu wani wanda yake zane, Shehu na faɗa yana zanawa, to da ya fito mana da surar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani a duniya wanda ya irin wani taswir annabawi sai shi. Idan kuna so ku je ku karanta abu, ba sai na karanta so wanda duk mai so ya ga wannan taswirin nabawi wanda Shehu ya wanda wannan abun in na kalubalanci kowa a duniya, hito ma wani a duniya wanda ya yi wa annabi wannan taswirin in ba shi. In za ka samu wanda ya iya zane, ya zo ya zauna ya bi sawo ya lauta ba wa kuɗa la rasama lana la akara da rasulun nabawi. Bayan nan sai mu ɗauki Alƙur'ani. A Shehu saboda tsananin halin da shi da asarar Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya nutsar da kai shi cikin Alƙur'ani. Da farko ya zama duk addu'ar shi ta zama Allah ya mayar da Alƙur'ani gare shi da almajiran shi da masoyan shi. Allah ya shi wannan ada kullu alsawa. A yau duniya ta shaida gida ɗaya daga gidan shehunan almajiran Shehu shi ne gidan da za ka iya nunawa ga gidan Shehu a yi rubutu. A duniya ba ku irin wannan gidan. Ka tara mutum 300 ka ce duk masu Alƙur'ani, ba ku irin wannan gidan. Addu'a ce ta Shehu. Kai ka kuje da nisa, bari in maku na Jarir yana cewa a ni ga nawo uban nan ulaika aba'i baji'ini bi mislihim idza jama'a na yajri lil mujahid ulaika aba'i. Ga Sheikh Munir, Sheikh Jafar, doktor ne, gwani ne Alƙur'ani. Idan wani yana da irin shekara ɗaya ne ko ɗan ƙarami ne daga cikin ƙanana daga almajiran Shehu. Irin waɗannan ga su nan burjin a duniya.
Ulaika abani faji'ni bi misli. A wannan da wannan Alƙur'ani Shehu ya ɗauke shi, to sai ya nutsar da shi a cikin diwani, ya ɗauki tsarin Alƙur'ani ya zuba shi a cikin diwani shi. Wato abin da muke so mu faɗa a nan, cewa Shehu ya ɗauki tsarin Alƙur'ani. Wato idan ka ce kan yi Alƙur'ani, za ka ga an faɗi sunan Annabi ƙwara uku ne kaɗai ko ƙwara huɗu. Sunan shi Muhammadu, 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 ƙwara uku an faɗa, sai Ahmadu huɗu. Huɗu kenan. Amma an ambaci sunan Annabi Musa sau 163. To me yasa? In kai nazari sosai, to sai ka ga cewa ka bi Alƙur'ani sosai, sai ka ga ai kowace aya, babu aya ƙwara ɗaya tak a Alƙur'ani ba ta ɗauke da maganar sunan Annabi. Ko dai ka samu siffar shi, ko wakilin sunan shi, ko kuma kai tsaye shi take magana, ko kuma shi take kare. Saboda haka Alƙur'ani gaba ɗayan shi Annabi yake magana. To idan ka koma diwani ka dibi wannan littafi, za ka ga babu baiti ƙwara ɗaya a cikin diwani. Diwani wani littafi ne mai ban mamaki wanda duniya ba ta da irin shi. Na farko, wannan tsarin, dukkan abin da ke cikin diwani yana magana da Annabi ne. Ko babu baiti ɗaya face sai ya ambaci sunan shi ko siffar shi ko kuma wakilin sunan shi, zamir kenan, ko kuma ya faɗi wani aiki na shi. Duk inda za ka samu baiti ne kai uwa uba kuma sai ya mashi salati. A kowane harafi na harafin diwani, mafi ƙarancin salati da za ka samu ai ma'anar salati 5. Idan ka ɗauki kowane harafi, kowane diwani ɗaya yana ƙunshe da harafi 28. Idan kai 28 sau 8, zai baka a wajen guda 100 da wani abu ne. Ko ka ɗauka a guda 100 ne kaɗai, wato a salati 100 ne kaɗai a ciki. To wanda ya ma Annabi salati 100, Allah zai mai 1000. Saboda haka kayan ka karanta diwani, ka yi salati 1000 ga Annabi. Duk wanda ya salati 1000, Allah zai mai salati miliyan 1. Don haka babu wani littafi a duniya salati miliyan 1 ta Allah, to Allah ne kare sai ya. Babu wani littafi a duniya a yau wannan duniya da ke ƙasa wanda za ka karanta shi kai wa Allah salati miliyan guda. Wannan aikin da Shehu ya yi shi ya bambanta shi da sauran duk wani malami a bayan ƙasa. Baya da littafi irin littafin Shehu, baya da almajirai irin almajiran Shehu, bai yi abin da ake cewa gina al'umma ba irin wanda Shehu ya gina. Bai saba da sannan abin da ke cikin zuciyar Shehu na tsananin bege da ƙauna babu irin shi a zuciyar wannan malami. Saboda a Shehu yana ce mana wa in iza zukira al-muqtaru hanna bi ra'at. Duk lokacin da aka ambaci abin ba, a'a, hannuna da alƙalami da suka kama kalma, ba abin da suke so sai dai su ga sun kama rubutu suna bayani akan siffar Annabi da halayen shi da ɗabi'un shi da gidan shi. Wane ne muke da shi mai irin wannan siffar? Don haka ainihin yawan salatin da Annabi a Shehu ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta shi da sauran duk wani malami. Yawan salatin da Shehu ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta shi da duk wani malami a duniya. Yawan salatin da almajiran Shehu ke yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta almajiran shi da duk wani almajiran kowane malami a duniya. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da za mu ambata game da Shehu da kuma to ‘yan uwa, faifan nan ban ma ba kai ga buɗe faifan ba, amma ce da lokaci ya yi. To ban san ya za mu yi ba, so sai dai mu yi haƙuri tun da tsari ne. Insha Allah karim sai mu yi godiya ga ‘yan uwa da sauran masu saurare. Idan Allah ya kai mu lokaci za mu yi, duk da cewa faifan nan da Larabci aka rubuta ta, mutane za su samu dama su karanta ta. A ban gama ba ma gama ba da sai da ke zuwa. To alhamdulillah, wanda suka karanta za su ga abin da aka rubuta a ciki. Ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai dama wanda zai yi ta'aliki paper ɗin bai zo ba. Saboda haka professor sai ka yi ta'aliki paper.
Yan uwa, ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bani domin in ɗan yi ɗan ta'aliki kaɗan akan wannan magana. Wato wannan paper, kamar da ce, na yi fata a ce lokaci gare mu sosai wanda za a tsaya a bita masa za su yi masa gare gare amma zai irin mu domin mu koya daga gare. Abu na farko, mu lura da asarar makaniya. Shehu shi kaɗai ne mutumin da saboda tsananin shi begen shi da ƙaunar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamana ya fara bayyana wa duniya.
إذا مت في الفردوس نلت مقيلا حباني خير الناس برا ولا غروا.
Wannan asarar makaniya da Shehu ya amfani da su, Shehu ya yi a cikin abin da muke cewa wa kan ajaza Shehu fi ta'bir an halimihi fi athar Rasul sallallahu alaihi wasallam wa anna ilayha anna shadidan fi jami'i dawalinihi sitt fa anna ila tabi'a al-madinati al-munawwara wa ila al-masjid an-nabawi wal qubbah al-khadra wal qabr al-ahar wal dukkan waɗannan wuraren Shehu yayi. Idan kana so ka ga wannan, karanta wato a wasu yana cewa zamanin Rasulullahi khairu zamani wa ɗaibatu khairul khalqihi khairu makani wa man li bika asmi aris rubati. Duk wani abin da ya shafi Annabi sai da Shehu ya bayyana shi a cikin wannan. Duk wani wuri mai alaƙa da Annabi sai Shehu ya ambaci shi. Kai, Shehu ya kai sai da ya kai ya ci ne mutum na farko a duniya wanda ya zo gidan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kewaye wurin, ya ce kun ga yadda aka haife shi, kun ga yadda yake ya yake yana da yadda yake rarrafe ta, kun ga inda yake bi can yana wasa, kun ga yadda yake zama can idan ya yi bako, kun ga yana gwada ma mutanen saboda tsananin ƙaunar shi da Annabi, sai da duk Allah ya yi mashi kasa duk duka waɗannan abubuwa. A Shehu shi da yake bi ya bi garin Hira, ya je ce kun ga inda ya zauna, kun ga inda yake kaza, kun ga inda yake kaza. Shehu sai da ya bi sawun inda Annabi bai bi, ya yi hijira a ƙasa, ya ce kun ga inda suka tsauna, kun ga saboda suka yi can, ga gidan Ummi Ma'bad, ga inda ya sha ruwa, ga inda ya kaza. Shehu wannan asarar makaniya kaɗai ka je ka bi diwani ka ne da shi, wannan zai gaya maka waye Shehu. Me yasa muka zaɓi ni magana akan muka bar sauran rubuce? Saboda Shehu mutum ne wanda ya bambanta da kowa. An haife shi ya rayu shekara 75, ya rubuta littafi 75, ya haifi ƴaƴa 75, ya yi shekara 75, sannan kuma ya zo ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin hajji da umra sau 70. Wannan abubuwan da Shehu ya yi ba haka da itibarin suka faru ba. Akwai lissafi wanda ke akwai. To don haka akwai buƙatar mu koma mai nazarin wannan al'afarul makaniya allati zakaraha Shehu fi dawanihi sita. Masu nazari, saboda haka shi sa faifan mata yake da cewa masana su zo su yi sake bincike saboda wannan abubuwan cewa babu wanda ta yi wanda ya mu'amala da Alƙur'ani wajen yadda Alƙur'ani ya mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka diwani babu wanda wannan ba ka je ka bi za ka ga usulubin Alƙur'ani shi ne usulubin diwani. Idan kuma akwai mai wani littafi wanda zai hiddowa ya ce barka littafin shi, shi ma usulubin shi usulubin Qur'ani ne kawo. Babu. Don haka akwai buƙatar mu koma mu sake masana su yi bincike. Akwai abubuwa na lissafi da asrar da fannoni da daban wanda binciken bai kai shi. Masana ya kamata ku sake bincike akan wannan al'asar makaniya wanda aka ambata cikin diwani. Bayan nan mun yi a binciken nan ya yi magana akan ma'ajiz na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'jizoji. Ya yi magana akan Alqur'ani, ya yi magana akan Ma'ajiz na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'iyat, wato abubuwa na ɗabi'a na rayuwa wanda suke keta al'ada. Kun gane? Shehu ya yi magana a kan inshiqaqil qamar, ya yi magana a kan zubar ruwa da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya yi magana a kan Annabi ya ba gizagizai umarni su zubo ruwa, kuma ya ba gizagizai umarni su dakatar da zubo ruwa. To duk wannan abubuwan ba wani abu ne ba, tsananin so da ƙauna na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama da Shehu dukkan wannan abubuwan sun narke a cikin shi, baya tunanin komai sai Shehu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ayyukan abubuwan suka bayyana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ambata, tsananin ƙauna wanda ya wuce so, ya wuce ƙauna, ya kai abin da ake ce mashi a me muke ce da Hausa? Bege. Kun gane? Ya kai bege. Shi bege ba wai ba ta kaɗai yake ba, a'a, kamar abin da Bahaushe ke cewa da Hausa da idan ce idan ina kuka rashin wani, ina kuka rashin wani, wato ina tsananin bege shi, ina zan gan shi, yana ina, ya zan duk wani abu da ya shahi shi ƙaunar shi. Wannan abin shi ne abin da shi ne ba duk wani abin da ya shahi Annabi sallallahu shi kuma an sa kamar muka ambata duk abin da ya shahi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Shehu bai tsaya nan ba, ya yi magana akan asaru na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sunna, riƙe sunnar Annabi da aiki da ita. Shehu ya yi kowa kullum tunanin shi yana akan riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aiki da ita. Shi ya sanya sai ki ambata a cikin diwanin shi, a cikin a diwan al-Ludan, yana cewa: fa in hada an hajjar rasul fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa amitu asiru gharaman la azalu mutayyaman wa ana khairul khalqi lasu uhidu idza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in hala yawmun fa nasiru. Tsananin son Annabi da ƙaunar shi ta sanya duk wani abin da ya shafi Annabi yana da ya ce ba zan ko da kanta wani ba zan ba shi ba, duk abin da yake Annabi. Wannan shi ne ke gaya maka magana ta gaskiya, wane ne, mecece sunna, kuma zuwa ya kirkirta, ba wai kiran lamba ba, domin mai kuɗi bai ce maka ni mai kuɗi ne. Saboda kai mutum ya ce maka ni Ahlus sunna ne, labari ke ba kawai. Ai da kuɗi bai sa ni mai kuɗi ne. Mutumin kirki ne zuwa ce in ka zo mutum yana ce maka ni mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, Allah wanda ke kama wa kai kirkin duniya sai ta ba da shaida cewa kai mutumin kirki. In ka zo kana ce maka ai ni mai kuɗi ne, ni mai kuɗi ne, a'a, ba kuɗin gare ka ba. Ai ba mu taɓa jin a Allah ji kanshi ba, Allah ji abin da ta ta ya shi mai kuɗi ne. Ba mu taɓa jin ɗan kasa ya ce ni mai kuɗi ba ne. Ba mu taɓa jin Allah ya yi ba wani ya ce ni mai kuɗi ba ne. Saboda me? Saboda masu kuɗi ne. To Shehu mai riƙe da suna ne, mai aiki da suna ne, kuma la yuhidu ko da daidai da ƙwarai ya tsare kauce. Saboda haka ya ce bayin a ya ce idan sara khairun nasi surtu wara wa in hala yawmun fa basiru ba'id. Yace ba duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka wa, duk inda Annabi ya kawo shi na kawo. A Shehu ya yi magana akan gazuwat na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma akwai buƙatar masana kaɗi bincike da yawa akan wannan ayyuka. Shehu ya tambaye mu yake cewa fasal an Hunayn ba'da Badr wasalhum ala kitabihi ala nadiru wa Khaybar ba'da wadi wa Quraizati wa Makkah idha khayr rasul tusiru rijal Quraish kana zil suyubi fa'adha wa la tasriba ala safu. Yawan abubuwa duk inda Annabi ya je yaƙi da inda Annabi ya fara da Makka, Allah saboda tsananin bege shi abubuwan nan kullum suna cikin tunani. Kai Shehu ya kai tunanin shi kullum, wato yadda ya zai bayyana ma, ya zai kira, ya zai jawo mutane su taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su rabu da kowa, tunanin shi ya koma irin nashi. Wannan ya sanya ya zagaye duniya baya komi sai kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira zuwa ga Annabi, ga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya mai shahararriyar waƙa nan tashi wanda yake cewa fagadar ta audani wa ali wa usrati أجوب فلا لم أشك قد كلالا بقولك دورا أو بيوف ومرة ببار سداد الفاسقين كسالى ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبدي هناك جمالا لعبد الملك القرني قد جئت موهنا وما لندن أبكي فأبقى خيالا ببيروت أنه سين بالشرك خادما رسول إله العرش وهو تعالى كراشي بها خلبت أهل مودتي هم نصروا دين النبي تعالى قد اتسموا بحبل أبي محمد كبارا وأطفالا نسا ورجالا بدار علوم الدين أدركت نزهتي فقد شيدت مجدا بكم وقال بلاهور بالهند القديم إمارة ومزيري إلى المولى وجل جلاله لهم كوكا من بنكوكا جاء خديمكم يوالي لك الأسفار وهو قال. Daga nan ƙarshe yake cewa alautu bihari zakirati wa innani alautu alqura wal mudna bal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubzu lil jil al jadid misala da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura ad-din la yuridu qitala li'anna an-nabiy al-hashimi dahar ma gaza bala sadda ulwana wa. Wannan kasida bakan jami'a ce wanda ke bayyana irin uslubin da'awa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira kuma a shi a ƙasa, wanda shehu ke bisa wannan sawon. Shi a shehu za ya ce ya zagaye duniya, masharikal ardi wa magharibiha. Ya faro tun daga ƙasashen Asiya na ta kusa, Middle East, ya je Masar, ya je a Yasriba, ya tsallaka ya shiga gabas mai nisa, ya je Hong Kong da Bangkok, ya shiga ƙasar China, ya zagaya a Australia, ya je dukkan waɗannan manyan-manyan biranen duniya ya zagaya. Ya ce don ni domin in yi kira zuwa ga musulunci, mutane su zo su karɓa kira na Annabi sallallahu alaihi. A irin nan da ake tambaye shi, aka ce su ma wancan mutane ɗan Tijjaniya ne, ce ai tun ga shehu la ya ya ce ai a wani abu ba da musulunci ba, musulunci kawai muke so su zo su shigo su karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan aiki da shehu ya ce kai ba tsaya ga bin birane ba, alamtu da ƙarin zahirati, duk manyan koguna da tekuna na duniya na tsallaka su. Na jira wancan continent ɗin, na shiga irin wancan da'ira, na jira wancan. Babu wata continent a duniya cikin continent guda bakwai da muke su wanda shehu bai je ba ya kirawo mutane zuwa ga Allah. Babu wata continent, babu wata ƙasa daga cikin ƙasashe a duniya wanda shehu ba ya zawiya a ƙasa. Wani malami gare mu da irin wannan sani? Irin waɗannan abubuwan su suka bambanta shehu. Alhamdulillah. Maulana dama aikin da ya ansa kuma ga shi zo. Ɗan uwa, ina godiya ƙwarai da gaske da wannan ƴar dama da aka bani, kuma ina ƙara cewa Allah ya ba mu wata dama wadda za mu haɗu mu tattauna kai shi. Wa shukran wa jazakumullahu anna kullal khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko da yake min al-muftara ya kamata ya zama a ra'isin jalsa, za mu sake bi da wannan a kai kashe mana kaɗan. A wannan paper, kamar da aka sani, ɗinta da yawa na ana buƙatar ta. A don haka insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin yadda za a waffara yawan copies ɗin domin a ci gaba da rabawa a kai. A lokacin da professor ke gabatar da a sa, akwai abubuwa da yawa waɗanda dukkaninsu wuraren tsayawa ne, amma saboda kasancewar abu a rubuce ne, dole sai an bi ta a hakan yadda ta zo. Musamman irin yadda Shehu radiyallahu anhu yake da bibiyar gurare wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Ana cewa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu wanda yake Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma sanin wuraren da manzon Allah ya tsaya. Dan an ce shi idan ya baro Madina za shi Makka, ko ya yi kwana 30 a hanya, saboda duk wani wajen da manzon Allah ya tsaya sai ya tsaya a gurin. Sai na Abdullahi bin Umar. Amma Maulana Sheikh Barhama Jobe, wanda ya faɗa, ya gaya mu wannan baki da baki, ya ce sun yi haji da Shehu radiyallahu anhu.
Ya ce amma duk wani wajen da aka zo tsayawa, abin da shehu yake cewa, ya ce kai, ina ma dai zan samu ku yadda na hau taguwa in baro Arfa dai in tsaya a guraren da manzon Allah ya tsaya. Da kuma aka ce duk da haka da aka taho a mota da aka tsaya, kamar yadda ya zo a hadisin riwayar Anas bin Malik, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Umar, Jabir bin Abdullah, Sayyida Aisha, dukkanin su suna riwaya akan yanayin tsarin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya zo daidai wani waje sai aka ga ya tsaya, ya yi gefen hanya, ya kama ruwa, ya yi alwala sassauka, wato wacce bai wuce shafa ɗaya ba, da ake yi uku bai ɗaya ɗaya, sai ya yi wannan, sannan ya kama hanya ya iso Muzdalifa. A lokacin nan wanda aka ɗauko daga Arafa zuwa Muzdalifa, manzo Allah ya goyo Usama bin Zaid bin Haritha. Aka ce idan shehu zai zo wannan wajen, sai ya nemi wani yaro wanda a lokacin shekarunsa ba su wuce shekarun Usama bin Zaid ba, ya zama shi ne abokin tafiyar shehu a wajen. Kuma da ya zo wajen sai ya tsaya ya ce daidai nan wajen manzo Allah ya tsaya ya gangara, ya yi kewaya, ya dawo, ya yi alwala sassauka. Dan aka yi ba wani da wannan dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo ya tsaya a Muzdalifa da sai wuce ya je ya jifa zuwa Mash'arul Haram da wucewa ya jifa nan, kuma sai ya koya Alfadlu bin Abbas a saman taguwarsa. To a nan wajen kuma sai idan shehu ya zo sai ya nemi wani daga cikin iyalin gidansa, dan Alfadlu bin Abbas bin Abdul Muttalib shi ma wani matashi ne daga cikin matasa a cikin Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ya yi masa haka. Wannan wani duk dan ai koyi da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan irin wannan tsananin shauƙin fa shi ne shehu yake magana yana cewa muradu hakikin baqirat jami'i ibtina wa azwaqin min al-huri wal qamar wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammad wa anzilu ardan kana fiha wa dha bajal aw wa dha yahi. Ya sake cewa aji arafatin kana fiha Muhammadun yaruhu wa yabdu dhahiyan ya'budu al-malik wa inna muradi والصباحة كاسمها أمر بها حسبي لذاك الخلق لذاك أرى خير البلاد جميعها مدينة خير الناس قلبي بها ملك. فمن كان ينهو للمدينة زائر سواه فإني جئت أحمد زائر. الصلاة والسلام عليك يا سيدي.
Allah ya saka da alheri. Kuma wannan masha'anin shehu kenan. A al'amarin shehu duka ƙarshen tika